Da sunan Allah, kuma ku yi yaƙi fi sabilillahi domin ku kashe wanda ya kafirce ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Ku yi yaƙi fi sabilillah, amma fa kada ku yi sata daga ganimomi, shine wala taghullu. Haka kuma wala taghdu, idan kun yi alƙawari ko da kafirai ne, kada fa ku yi musu wato abin nan, kar ku zambace su ko kuma ku yaudare su, kada ku yaudara. Idan dai kun yi alƙawari na yarjejeniyar zaman lafiya, to ku cika musu alƙawari kamar yadda kuka ɗauka musu. Kada ku bi son zuciya ku ce bari mu yi su. Alharbu kuɗa lokacin da kuna yaƙi, amma muddin kun zauna kun yi shawarwari, kun yi wato alƙawurra, to alƙawurran nan fa na Allah ne, saboda haka ya kamata a kiyaye su. Wala tumassilu, haka kuma jiki na kafiri idan kun kashe, kada ku yi wasa da gaba, kada ku wato kamar mutilation da ku yayyanka gaba ku jajjefa, baya halatta. An kun kashe shi dai haka din ya isa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga kafirai sun kashe Hamza, kuma sun yi wasa irin wannan da zatinsa, ya ce sai ya yi da 70 irin su, wato sai ya yi wa mutum 70 cikin su irin wannan abin da suka yi wa babban. Me Allah ya faɗa? Ya ce wa in aqabtum fa'aqibu misli ma uqibtum. To ma uqibtum bi la huwa khairul lisabirin. To a nan shi wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bi. Allah ya saukar da wannan aya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa, to in har ma in kun saka, to ku saka wanda ya cuce ku daidai da cuta, wato da cuta wanda za ta yi daidai da nasa. Ma'ana dai za ka saka ma abokin gabanka da cuta in kana da ma'aunin daidaita tsakanin cutar da ya yi maka da wanda za ka yi masa. To ina ma'aunin? Sai a wurin Allah. Saboda haka ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbiru ma sabruka illa billah. In kun yi haƙuri ko shi ya fi muku alheri. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zaɓi ya yi haƙuri din, ya bar irin wannan abu. Don haka manzo Allah yana ce wala taqtulul walida, kada ku kashe ƙananan yara da mata. Wala ashabas sawami, kada kuma ku kashe monks ɗin waɗanda sun zauna a jeji suna ibadar, wato waɗannan malaman nasara, wato ruhban na nasara masu zama a gidaje a jeji saboda ibada, waɗanda suna ce su zahidai ne amma ba wadatattu ne, suna da kuɗi ya fi na kowa yawa. To irin waɗannan mutane su ma duk da kuɗin su, kada wannan sanin wannan ya sa ku je ku kashe su, kwashe musu kuɗi. A'a, ku bar su. Imam Malik ya ce idan ka zo ka samu irin wannan rahi da dukiyoyinsa, shanunsa da dukiyarsa a jeji inda yake zaune na ibada, shi ya halatta ka ɗauka? Yake ka bar masa abinsa. Sai an rantsar da shi, ya ce ba za a yi masa komai, a bar shi ne tunda manzo Allah yake a bar shi, da bar shi da abunsa, abin da ya sa kansa din ma ya ishe shi inda ya wahala. To haka ka'idar yaƙi, yaƙi a musulunci ba a kashe yaro, ba a kashe mace, ba a kashe wato ba a kashe wanda mai ibada, ba a kashe tsoho wanda ƙarfin shi ya ƙare. Ina inda za a kashe tsohon? In ya zama mai ba da shawara wajen yaƙi, yana da experience na wato ya zama expert na mayaka, yana ba su shawarwari, to wannan za a kashe shi saboda ya shiga a ya yi participating cikin yaƙi. To haka kuma mace. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisi na sayyidina Abdullah bin Umar wanda yake an san shi, aka samu wata mace an kashe ta a cikin yaƙi. Matar yari da kuruciyarta kuma tana da tsananin kyau. Manzo Allah da ya ganta ran shi bai so a kashe mata ba, yake kashe ta saboda ka kare kanka, domin mutum ba zai cuci kansa saboda wani ba. Bismillah.
ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
To idan kamar wato wannan ya sauka ne dangane da abin da ya faru a Hudaybiya. Idan kuma suka yi muku faɗa, to ku yaƙi wanda zai yaƙe ku. Waqtuluhum, idan yaƙi ya baraka tsakanin ku da su bayan suka fara ku da su, waqtuluhum, ku kashe su, haisu saqiftum, duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, kuma ku kore su, ku fitar su, min haisu akhrajukum, daga inda suka kore ku suka fidda ku, wato daga Makka. Wato idan dai yaƙi ya kama, to shikenan. Wannan ya sauka ne lokacin da wato aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shiga Quraishawa. Manzo Allah ya yi mafarki ne ya je haji.
Ya je umra ko kuma ya ga kansa ne na harami. Sai ba da sahabai labari. Ya ba sahabai labari, suka ce to manzo Allah, tunda ka ga mafarki, me zai hana mu tafi? To ya ce to sai mu tafi. Shekara na shida aka fita, aka tafi. Da aka tafi Hudaybiya, kun san dai annabi ya tafi cikin mutum 400,000 na sahabansa. Ya zo kusa da Makka, sai tura Sayyidina Usman Ibn Affan Makka, saboda shi ya fi daraja a wurin sauran, don Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar duka suna da tsanani tare da waɗannan mutane. Don haka shi Sayyidina Usman shine mai ɗan wato sauƙin lamari, su kafirai suna ganin darajarsa. Sai yake to ka je ka ce musu mu ba faɗa muka kawo ba, mun zo ne kurum mu yi umra kuma mu bar musu gari. Idan sun yarda sai mu. Suka ce a babu da labari, bai nemi izini da gare mu ba, haka kurum ya afka mana, ba za mu yarda ya shiga gari ya fita, Laraba su ce ya gagare mu, mun kasa hana shi ya shiga. Wannan ba za mu yarda a yi mana ba. Saboda haka ya koma wannan shekara. To ana cikin wannan sai Iblis da ya ga lalle mutanen nan ba za su koma kuma za a yi faɗa ba, ya zo ya haɗa cewa ai an kashe Usman, an kashe Usman. Shikenan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa sahabai duka mubaya akan mutuwa. Kowa ne ko kuma a karɓi wato sa'a ko kuma haƙƙi na Sayyidina Usman, fansa na Sayyidina Usman, ko kuma dai a ci gaba da yaƙi kuma a shiga Makka ɗin ƙarfi da yaƙi. To shine aka yi wa sauran mutane duka mubaya. Duk jama'a sun yi wato wa annabi sallallahu alaihi wa sallama mubaya, sai mutum guda tak shine wanda ya mutu dai a yaƙi, a wani yaƙi daga baya, shine da ya ɗau hannunsa ya ce to shi dai ya wannan ya ishe shi. Sai shi annabi kuma ya yi wa Sayyidina Usman mubaya, hannun shi na dama ta yi wa hannun shi na hagu mubaya, ya ce to ga hannuna ga hannun Usman, na haɗa su na yi mishi mubaya. To wanda ya nuna shi annabi ya san Usman ba kashe, wato ya nuna cewa ya san ba kashe. Ana cikin wannan sai aka zo da labari cewa Usman ba kashe ba, ga Usman ya zo. Shikenan aka bar batun harkar yaƙi. To Allah Ubangiji yana ba annabi da jama'arsa izinin cewa ku yaƙe su fi sabilillahi, ku yaƙe su kuma ku fitar su daga inda suka fitar zuwa ƙarshe ne. To, haka ko, bismillah.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم أخرجوكم.
من حيث أخرجوكم. To daga baya dai an yarjejeniya tsakanin annabi da kuma waɗannan kafirai, an yi muqaba, wato an yarjejeniya cewa wannan shekara zai koma, a shekara na bakwai ko zai zo ya yi wato umra. Haka ko annabi alaihi salatu wasalam, sallallahu alaihi wasallam ya zo a shekara na bakwai din ya yi wato umrar. Kuma an yarjejeniyar shekaru 10 a cikinsu mutane za su walawa a daina yaƙe-yaƙe, wanda yana so musulunci ya shiga musulunci, wanda kuma da ya shiga musulunci abin ya dame shi yana so ya koma wajen kafirai kuma in ya ga dama ya koma, aka ba da wannan dama. Sahabai dai kun san kissar tana da tsawo, ba sai mun bi ta ba. Kun san dai yadda Sayyidina Umar bai yarda ba, ya kamata a yi wani abu tun lokacin Hudaybiya, amma duk da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji. To Al-Qasim bin Abubakar, ɗaya daga cikin limaman wato Madina, yana cewa umra a cikin Zulqa'ida ba daidai ba ne, wato a watannin haji ba a yin umra. Da aka tambaye shi da Muharram fa, ya ce ana ce za ta cika, wato za ana abun karɓa ne. To amma a nan ko da shike babban mutum ne ya faɗa a maganar, da akwai abun duba a ciki. Saboda me? Kun sani da shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da shekara ta zagayo ya je ya yi umransa a watan Zulqa'da. Haka kuma a shekara na takwas lokacin da aka je aka buɗe wato Makka, ya je Hunain, ya yi yaƙi Hunain, ya dawo daga Ji'rana, ya yi umra da watan, abin nan, cikin watan Zulqa'da. Haka nan kuma wato umran da ya yi lokacin da tare da hajjinsa a cikin watan Zulqa'da, wannan na Hudaybiya shi ma watan Zulqa'da. Wannan ya nuna cewa yin umra a cikin watan Zulqa'da daidai ne. Hadisin nan da ya yi wa Ummu Hani cewa umra tare da ni a watan Ramadana daidai yake da haji tare da ni, saboda ita ta yi niyyar ta yi haji tare da shi. To sai wato Haila ta hana ta tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ta fita bata samu yin haji tare da Annabi ba saboda wannan haila. Shine ya gaya mata cewa idan ta samu a watan azumi ta zo ta yi umra, to daidai take da waɗanda suka yi haji tare da shi. Wasu malamai sun ce wannan a keɓe gare ta ko kuma ya shafi kowa da kowa. Ra'ayi mafi rinjaye, abin an yi shi saboda al'umma duk gaba ɗaya, har ma bayan Annabi mutumin da ya samu umra a cikin watan Ramadana daidai yake da mutumin da ya yi haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
والفتنة أشد من القتل.
Sani lalle ita fitina wanda suke yin ta, wato shirka da kafirci da hana mutane bin addini da tilasta musu bar addini, wannan fitina ta fi muni a wurin Allah daga kisa da za a yi a harami. Harami wuri ne na zaman lafiya, to amma fitinar da suke yi a cikinsa ya fi ma kisa da za a yi idan suka taɓa muminai aka kashe su a cikin harami. Fitinar da suke wa muminai din ya fi muni a wurin Allah, ya fi zunubi a wurin Allah ga a kashe su a cikin harami ɗin nan.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Kada ku yaƙe su a cikin harami, inda almasjid harami, a cikin harami ko kuma cikin masallacin Makka. Kada ku yaƙe su a wancan wurin, sai dai idan suka yaƙe ku a wurin. Wato idan sun neme ku da yaƙi cikin harami ko kuma a cikin watannin muharrama, to ku yaƙe su.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
Idan suka yaƙe ku a cikin wato harami, to kuma ku kashe su a cikin harami.
كذلك جزاء الكافرين.
Wannan shine sakamako da Allah ya zartar akan kafirai. Wannan shine sakamako madaidaici da miyagun halaye da ɗabi'u na kafirai, wato na mutane kafirai.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa in intahu, idan kuma suka daina, wato idan suka daina, wato idan suka daina yaƙi, daina ɗin ya kasu kashi ba. Idan suka daina kafirci suka dawo musulunci, kaga maganar su ya kare. Idan kuma suka daina tsokanan ku, wato suka daina faɗa da ku, to shikenan, fa inna Allah ghafurur rahim. Amma dai tunda ghafurur rahim ya zo, shine fa in tahau anil kufri, wato idan sun yi intihai da kafirci, suka bar kafirci suka tuba, to Allah mai yawan gafara ne gare su ga irin fitinar da suka yi a harami da kashe-kashe da suka yi a harami, kuma mai jin kai gare su, mai jin kai ne gare su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Ku yaƙe su har wato idan lokacin da kuka ga ba sauran fitina, ba sauran tilastawa muminai su bar addinin su su koma kafirci. Idan kafirai sun daina tilasta ma muminai su bar addinin su, sun daina wato kashe muminai ba gaira ba dalili, sun daina ɓata addini ko musguna haƙƙin waɗannan mutane. To idan irin wannan fitina na addini, shirka da kuma yaƙi saboda shirka, idan wannan fitina ta gushe, wa yakunu dinu lillah, kuma addini duk gaba ɗaya ya koma na tauhidi na Allah, bauta masa shi kaɗai banda sauran gumaka, idan wannan ɗin ya tabbata, to shikenan yaƙi zai tsaya, wa tada'u al-harbu awzaraha.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Fa in intahu, idan sun daina tsokana, sun daina yaƙi da ku, to a nan fala udwana illa ala zalimin, babu yaƙa sai ga azzalumai waɗanda za su yi ta'addi. Wato idan dai kafirai sun tsaya, sun bar ku, sun nisance ku, kun zauna lafiya a inda kuke, sun zauna lafiya inda suke, to babu yaƙi, babu sauran yaƙi tsakanin ku da kafirai sai waɗanda suka yi muku ta'addi ko su yi ma wasu ɗan uwanku ta'addi. Inda musulmi suna da ƙarfi a halin da yanzu ake ciki, abin da yake faruwa a Chechnya da abin da ya faru shekarun baya a Bosnia da dai sauransu, musulmi ba bai kamata su tsaya kurum suna kallo ba ne. Ka san yaƙi yakan zama farilla na aini idan maƙiya sun afka ma ƙasarka, saboda ka kare ƙasarka, yaƙi ya zama wajibi. Amma idan kuma yaƙi bai zo inda kake ba, ya shafi wasu ‘yan uwanka musulmi, idan an ga lalle babu waɗanda za su kare su kuma su kwato su sai kai, to ya wajaba ka kai gudunmawa, ka je kai taimako.
Shin mu musulmi muna yin irin wannan gudunmawa ko a halin da yanzu muke ciki? Abin mamaki, wasu sun zo nan ƙasar mu sun nemi taimako na yaƙi, ba wai mu je mu yaƙi tare da su ba, sun nemi taimako. Waɗannan na san sun san abin da aka samu. Wani abu ne wanda faɗinsa ma zai sa mu kunya. To, a ce kamar Maiduguri an zo daga ƙasar Bosnia, aka samu kuɗin da ba zai biya tikitin waɗanda sun zo ba. Kai ba zai biya mutum guda daga cikin su tikitinsa ba. Amma ya za mu ce, hankali ne, wani hankali ne, wani irin hankali ne da mu musulmi ƙasar nan ba mu san ma amfanin kanmu ba, ba mu san haƙiƙanin addini yadda yake zauna a cikin zukata ba. Mu dai gonaye wajen fitina, zage-zage, mu zagi juna, mu ɓata juna, mu kawo barna da dai gashi nan ra'ayi iri-iri cikin addini, wannan kan mu gwanaye ne. Amma mu haɗa kanmu mu yi wa musulunci aiki, ba mu da wannan. Allah ya gyara mana irin waɗannan halaye, ya ije mana irin waɗannan bala'i, ya arzuta wa karkatattu daga cikinmu, ya arzuta su imani har su gane addinin musulunci yadda ya kamata.
الشهر
Fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Haka ne.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
To, ash-shahrul haram, yaƙi a cikin wata abun hana yaƙi a cikinsa, kamar waɗannan watanni, kamar su Muharram, kamar su Rajab, kamar su waɗannan na haji misali. Wal hurmat, ash-shahrul haram bi shahril haram. Yaƙi a cikin wata abin, wato abin girmamawa, wato abin darajantawa, daidai yake da yaƙi, wato yaƙin ku musulmi a cikin watanni abun haramtawa, to ai bai fi yaƙin su a ciki ba, tunda suka yaƙe ku a ciki kuma ku yi musu yaƙi a ciki, daidai ne wata da wata. Wal hurmatu qisas, kuma haramtattun abubuwa ko kuma darajoji ai dukan su daidai ne, ba wai watan yana daraja a wurin ku, a wurin su kuma ba shi daraja ba ne. Tunda Allah ya zartar da wannan hukunci a kanku da a kansu duk ɗaya ne. Duk abin da ya kamata a girmama shi, to wajibi ne a girmama shi wajen ku da kuma wajen su duk ɗaya.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Wanda ya yi muku ta'addi cikin watanni muharramat ko kuma cikin harami, wato harami masallacin Makka ko kuma hurumi inda dai Allah ya sanya harami ne. To duk wanda ya yi muku ta'addi a cikin wurare abin darajantawa ko kuma lokuta abin darajantawa, fa'tadu alaihi misli ma i'tada alaikum, ku yi masa abin da ya yi muku ɗin nan daidai da abin da ya yi.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
To, amma ku ji tsoron Allah, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kuma ku sani cewa Allah Ubangiji yana tare da masu tsoronsa. Wato, kada fa ku ce Allah ba ku nasara, sai ku yi wa waɗanda kun samu nasara kansu zalunci. A nan manzon Allah ba ya kawo wata hikaya ce wata al'umma raunanna ba ta da ƙarfi, ta yi yaƙi da wata al'umma mai ƙarfi wadda tana zaluntanta. Sai Allah ya ba waɗannan raunannu nasara akan abokan gabansu. Bayan suka samu nasara, wannan nasara ba ta ishe su ba, sai suka koma suna wulaƙanta waɗancan mutane, suna musu abin da bai dace da adalci ba. Sai Allah ya yi musu fushi. Yana gaya wa sahabbai, idan kun yaƙi kun samu nasara kan kafirai, to ku tsaida su inda da Allah ya tsaida su. Kada ku ce za ku yi zalunci, domin zalunci Allah ya haramta shi a gare ku saboda addinin kanku haramun ne a gare ku.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Wa anfiqu fi sabilillah, kuma ku yi ciyarwa fi sabilillah. Wannan aya ta sauka ne akan Ansar, inji Abu Ayyub al-Ansari. Yake da aka je yaƙin Constantinople, ɗaya daga cikin, wato sai aka ga kafirai Rumawa sun fito daga birni suna da yawa, har ma ba su iya. Sai ɗaya daga cikin musulmi ya fita daga cikin rundunoni na musulmi da dokinsa, ya je ya shiga cikin kafirai, ya yi abun da ya ɗauki ba daɗi, farar farar farar, ya kakkashe wasu, ya fita ya dawo. Mutane suka taru a kansa suna blaming ɗinsa. Ka yi ilqa'i da kanka, ka halakar da kanka, ka saba wa abin da Allah ya faɗa. Shine shi Abu Musa al-Ash'ari ya ji labari, Abu Ayyub al-Ansari ya ji labari, yake jama'a, wannan aya ta sauka ne akan mu Ansarawa.
Mu mun fi kowa sanin ma'anar wannan aya, kamata ku tambaye mu. Wato mu ne muka yi imani da Annabi, muka haɗu da shi, muka bi shi, muka yi yaƙi tare da shi. Duk yaƙi na duniya da aka yi nan duk tare da mu aka yi. Sai wata rana muka zo muka ga wato an samu kwanciyar hankali, musulunci ya tabbata, gashi an fara wato naɗa mutane su je su yi hukunci. Ashe ba abin da ya saura sai mu ma mu kula da kanmu. Da mun yi isari akan ƴaƴanmu, akan matanmu, kan daɗin kanmu, duk waɗannan abubuwan bari saboda Allah. Mun bar kuma kasuwanninmu sun lalace, gonakinmu sun lalace, dabbobinmu sun lalace. Ya kamata muka taru muka yi shawara, ya kamata yanzu kan mu waiwayi kanmu, mu yi wa kanmu wani abu, mu kula da kasuwanninmu, mu raya kasuwanninmu, mu raya gonakinmu da dabbobi da sauran waɗannan abubuwa. Sai Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aya. Ya ce musu, kuma suka ce a cikin taron, suka ce ciyarwa da ake yi kamar kuɗi da ake bayarwa na jihadi, ai ya kamata yanzu kam a bari, tunda ana samun ganimomi a wuraren da dama, ba sai lalle sai mun biya wani abu ba. A nan Allah Ubangiji ya ce wa an yarda ku zauna ku ji daɗin zaman gida, ku ji daɗin dukiya da arziki da iyalai, kamar mutum ne ya jefa kansa abin da kuke biya na jihadi na da, ku ci gaba da yinsa, kada ku yarda ku jefa kanku a cikin wato ne wanda ya fi ƙarfinsa, ya kallafa ma kansa abin da ba a faranta a kan shi ba. Amma duk da haka wannan abin da ya yi bai kamata ku yi masa laumu ko kuma ku yi mishi zargi a kansa ba. Abin da ya yi ɗin nan daidai ne, ayan kuma ba a kan shi ta sauka, kuma ba irin wato ba ta sauka kan irin aikin nan da ya yi ba ne. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Kuma ku yi kyautata wa mutane, ku yi kyautatawa, wato ku kyautata wa mutane wajen ciyarwa, wajen sadaka, wajen taimakon gajiyayyu da marasa ƙarfi. Ku yi ƙoƙari ku yi taimako kamar yadda kuka saba yi. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Eh? To ba ne. To shikenan. Dama wayannan ayoyi, wato wannan sura dama sura ce ta hukunci. Kaga ta ci gaba kenan da bayani, za ta yi bayanin haji, sannan ta yi bayanin halayen wasu mutane, ta yi bayanin su ridda, ta yi bayanin wahalar da mu'minai za su gani, ta yi bayanin ciyarwa, ta yi bayanin kuma zafin yaƙi ga mutane, ta yi bayanin batun giya da caca, da kuma batun haila, da kuma batun shayar da nono, da sauran hukunce na aure, na iddodi. Duk wannan sura ta ƙunshi hukunce-hukunce da yawa. To, wa inna Allah ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Lalle Allah yana son masu kyautatawa, shi mai taimako ne ga masu kyautatawa. Allah ya sa mu dace, ƴan uwa musulmi. Wato, na ga shi mai na'ura na ɗauka wannan yana yanka yana samu ɗan kaici fiye da yadda ya kamata. To Allah ya sa nan gaba zai kula da mu sosai. Allah ya sa mu dace. Akwai kana da tambayoyi ne? To bismillah.
Allah shiga wata malam. An ce akwai daga cikin annabawa suna ba da labarin gaibi. To in haka ne, menene bambanci tsakanin gaibi wanda suke ba da labarinsa da kuma wanda ake cewa la ya'lamul ghaiba illa Allah?
Wato abin da ake ce masa gaibi shine sanin abin da Allah Ubangiji ya keɓanta da shi. Wato duk wani abu wanda bai fito daga halalar Allah ba na ilimi sunansa gaibi. Saboda haka ba mai sanin gaibi sai Allah shi kaɗai. Amma abin da annabawa suke sani na gaibi, wato gaibi ne a gun sauran mutane, amma Allah ya sanar da annabawa, ya sanar da su. Saboda haka annabawa sun sani da wato da koyarwa na Allah, ba da ƙashin kansu ba ne. Saboda haka abin da annabawa suka sani ɗin nan sunansa ilimi ne na gaibi da Allah ya ba su, amma ba wai gaibi ba ne. Idan mun lura da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da dama ya ba da labarin kuma sun zo sun auku bayansa. To wayannan duka ya san su ta hanyar wato wahayi.
Hakika Allah Ubangiji ya keɓanta da sanin gaibi na ainihi. Gaibi na ainihi shine abin da ya keɓe Allah, abin da ya keɓe ilimin Allah ba mai sani. Saboda haka Ubangiji yana ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Sai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanni, to zai gutsura masa wani abu a cikin gaibi ya sanar da shi. Idan an ya san shi ko bai zama gaibi ba, ya zama shahada. Amma problem namu, Allah ya yi mana ibtila'i da mutane ma'abota rabin sani da yawa a duniyar musulmi a yanzu. Suna yin abin da suka ga dama cikin Alkur'ani, su ɗauki ayoyi su ba su ma'ana saɓanin abin da Allah ya nufa, saɓanin abin da annabi ya nufa. Da yake jahilci yana da yawa a cikin al'umma, sai ka ga jahilai suna bin su akan wannan ra'ayi. Amma ko ba daɗe ko ba jime, Allah zai ba wa addinin musulunci nasara. Irin waɗannan abubuwa duka za a tace su har a samu al'ummar annabi masu gaskiya su kaɗai za su saurari Allah ya yarda.
Tambaya na biyu, Allah shiga wata malam, a bayani na baya kace akwai shubhat bil haram wa shubhat bil halal. Malam ko zai mana ƙarin bayani ya za mu yi mu gane inda wato shubhat din suka haɗu haka?
Wato ka gani a shubhat, abin da ake nufi shubhat su ne wasu abubuwa waɗanda suna fuska na halal da kuma fuska na haram. Wato waɗannan abubuwa suna da yawa, saboda yawansu ma ba za ka iya ka kama sunan wani a cikinsu ba. Amma idan ka lura, ai da kwai abubuwa cikin kasuwanci a halin yanzu ake yi, akwai shubha. Wato kamar misali, ɗan kwangila, an ba shi kwangila, an ba shi kwangila da sharaɗin zai yi wannan aiki akan imani abu kaza za a ba shi. To idan ka lura, wani lokaci shi kanshi, wato abin da ake ce masa ard, wato abin da takardar da zai gabatar na neman na contract ɗin kansa, akwai wasa da ake yi a ciki. Watakila ma ya samu leakage na labari, ya rage farashin abin da zai yi nan, don ya san tun daga nan ya ba da farashin da bai kai na sauran mutane ba, shi ya samu. A cikin wannan ka gani zai zo ya rage wani abu daga cikin kuɗin da aka ba shi ɗin fa, ya rage wani abu. To a nan kaga shubha ta shiga. In ka lura da yardan gwamnati ko kuma jihar da ta ba shi contract ɗin, sun yarda da suka ba shi, sai ka ga halal ne, su ne suka ba shi. Amma in ka lura da wayo da shi ke sakawa a ciki, ya gutsura nan, ya rage nan, sifofin da ya bayar kuma sai ya caccanza wasu abubuwa, mai wane yawan siminti da aka ce ya sa, ko karafin da ya sa, ko nau'in ƙarfe da zai sa, duk ya caccanza tare da haɗa baki da waɗanda suke kula da aiki. Zamba ya shiga cikin abin. Kaga fuska ɗaya na cewa an ba shi izini wannan abu ciniki ne, a cinikayya ne aka yi, su bukatan su ya yi musu abun su ne, kaga zaka ci halal ne. In ka duba irin rashin gaskiya da ake yi a ciki, kaga haramun ya shiga a cikin nan. To abubuwa irin wannan suna da yawa. Kamar ka sai da abu, ɓarawon ya zo zai sayi makami a wurinka, ka sayar masa makami, ka san shi ɓarawon. Ba hana ka yi ka sai da abu ba, amma dai ka san dai makamin da ya ɗauka da abin da zai je, ba zai je ya farauti naman da jeji ba ne. To a nan ka gani shi ma shubhar ta zo ta shiga, ba za ka iya ka tabbatar cewa zai je kashe wani ba. Amma yawanci daga al'adun, daga halayensa, abin da zai faru kenan. To kaga shari'a ta baka izini ka sayar abunka, za ka iya ka sayar da shi, amma kuma ka ga ka tuna halayen wannan mutum, za ka ji a ranka abun fa ba da watakila ka taimaki wani mutum akan aikata barna. To irin waɗannan duka suna daga cikin shubuhat. Shubuhat dai shine duk wani abu wanda yake da kwai fuskansa na halal kuma akwai fuskansa na haram. Riga mai kyau, ka ga riga mai kyau ɗin nan, tunda aka ce ga khuzu zinatakum inda kulli masjid, ya halatta. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Kana iya sa ka saka kaya mai kyau. To an ka lura, watakila wannan kaya sa ka kai alfahari, kai ta amma ka fita daga layi, ka samu girman kai da sauransu. Kaga a nan kaga halal ne, amma kaga shubha ta zo ta shiga maka. Wannan fa in zuciya yana da rai, in zuciya ya mutu ba magana, domin zuciya ya riga ya mutu. Kaga ba hana ga wani sahabi da ya tambayi manzo Allah, ya ce masa, ya manzo Allah, mutum yana so ya sa kaya mai kyau, ya yi wanka, ya gyara fuskarsa, ya gyara jiki, yana son jikinsa mai kyau, tufafinsa mai kyau, wannan yana daga cikin girman kai? Ya ce a'a, girman kai dai shine wato ghamsul haqq wal izra'u bin nas, wato rashin karɓar gaskiya daga bakin mutane Da kuma raina mutane shine girman kai. Amma sa kaya mai kyau ba girman kai ba ne. To kaga ya zama halal. To amma shin duk masu sawa suna da irin wannan tunani ne? To kamar mace, an ce mata duk a duniya dai wanda mijinta shine kadai, za ta yi ado a ido mijinta ne kawai. Amma kowa ya sani matarsa za ta fita, za ta dinga yin ado, zuciyarsa yana tunani, to wannan adon an yi wa za ta fita. To ta yi wannan ado mai yiwuwa ne saboda ƙawayenta su yarda cewa tana zaune a wuri mai daɗi. Ta wannan halal ne kuma abu ne fassara ne mai kyau. Amma kuma wani lokaci fa ta yi saboda samari su ganta fa. To kaga a nan kuma abu ya zai. To shubuhat suna da yawa cikin harkar. Da Allah ya sa mu dace. Subhanallah. Subhanallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه.
Right.